Shi kenan ma ka kawo kanka ga mai kwankwasa ƙofa. Gashi nan shi ne.
Baba.
Na'am.
Shi fa wannan shine oganmu gaba ɗaya nan.
Nan wajen? To gashi nan, wannan ne munafikin Allah. Shi ne wannan. Kai ne. Kai ne munafikin Allah ta'ala. Kai ne.
Baba.
Na'am.
Ina ganin za mu sa a mai da ke gida.
To.
In ya so daga baya idan muna da wata buƙata tare da ke, sai mu sa a dawo da ke ki ƙara mana bayani.
Shi ne fa.
Baba.
Na'am.
Ga jakanki na.
To.
Mun gode ko?
A'a.
Yawwa.
Kin gan shi?
Ga hanya.
Munafikin Allah ta'ala yana tsara idanu yana kwankwasa gida da daddare.
Monsa. Waye ya fakin a inda nake aje mota?
Ranka ya daɗe, wani baƙonka ne.
To me yasa ba nuna masa wani gurin ne ya fakin ba, aka bar shi ya fakin a inda nake fakin?
Ranka ya daɗe, sorry, already ma yana cikin ofis ɗinka.
Yana cikin ofis ina?
Kwarai da gaske.
Waye baka ikon ka shigo min ofis ɗina?
Yallaɓai kenan. Idan yin hakan ya zama kuskure a gare ka, to ka karɓe shi a matsayin rashin sani. Zauna. Yallaɓai, ni baƙon alheri ne, ba baƙon tsiya ba. Kuma idan ka yi haƙuri ka bi a hankula, sanin makasudin zuwa na ofis ɗinka ba zai maka wahala ba.
Ina sauraron ka.
Sunana Alhaji Gali.
Ban damu da sanin sunanka ba, me ke tafa da kai?
Kaya da kuɗi da yaro da ka kama mallaki na ne, nawa ne. Da ban yi niyyar zan zo nan da kaina ba, to kuma sai na ga cewa zuwa na yana da fa'ida. Gashi yanzu na ganka ka ganni, kuma na san ka ka san ni. Kaga nan gaba ba sai na zo ba kenan da kaina, sai in turo yara.
Lokacin da abin da ya faru ka sani?
Ƙwarai kuwa, eh, na sani.
To me yasa baka zo ba sai yanzu?
Ina so ne in ɗora ka akan bigiran da za ka yi ban kwana da talauci. Ya zamanto babu kai babu wani abu wai shi rashi. Sannan kuma ya kasance kana cikin jerin masu da shi. Sannan duk abin da za mu yi, mu yi shi akan farashi. Ta nan ne kai ma wataran za ka zama mawadaci. Ina so ka bani ragowar kaya da kuɗi da yaro. In ya so sai ka ba su farashi kamar yadda na faɗa maka.
Ba zan iya ba. Domin ni ina da kishi, kuma halaliyata na fi ba muhimmanci. Duk irin toshiyar baki da zaka bani ba zan karɓa ba. Lallai ne sai ka jira hukunci, domin ni aikina shi na fi ɗauka da muhimmanci.
Wai dakata yallaɓai, ya nake ganin kamar baka fahimci inda rayuwa ta dosa ba ne? Me yasa kake irin waɗannan maganganun? To bari in gaya maka wani abu guda ɗaya.
Idan na biyo maka ta sama, kana ji kana gani, da kayan nawa da kuɗin nawa da yaron duk da ka kama, za a dawo man da su, kuma ba abin da za ka iya yi.
Dakata, dakata. Kana so ka nuna min cewar kafi ƙarfin hukunci? To ka je ka bi duk hanyar da za ka bi, ina sauraron ka. Kuma ka tashi ka fitar ga ofis ina ko ranka ya ɓaci.
Kai, dakata yaro. Don ka ga na zo ofis ɗinka kake ɗaga min kausasan kalamai, ko san tsinkakin ne ke ɗibar ka? Baka san Alhaji Gali ba ne.
I say get out of my office. I say get out of my office.
Ka gani ko?
Alhaji, ya haƙuri.
Ka shigo gona ta, mun ɗaura da kai, za ka sani.
Ya kamata ka daina irin wannan fashi a sha'anin aikinka. Kuma ka sani cewar wannan kakin da muke sawa ba fa fata ba ce ba. Wata rana muna ji muna gani za mu cire mu aje shi. Idan muka cire kakin nan, ya za ka yi da jama'a? Wannan abun da ba zai yi ba ne ba. Wani irin aiki muke haka? Ta yaya za a karɓi kuɗi daga hannun masu kare ka'ida ko masu tabbatar da fa'ida a ce kuɗin ya ɓata a hannunsu? Wannan abun da ba zai yi ba ne ba. Duk wanda ya san ya ɗau kuɗin nan ya gaggauta fito da su. Kun yi shiru, kun tsaya kuna kallo na, kun yi cirko-cirko kamar waɗanda aka shuka.
Ranka ya daɗe, gaskiya ni ban da wata masaniya game da ɓace wannan kuɗi. Babu abin da na sani dangane da ɓace wannan kuɗi kwata-kwata.
Ba kai ne za ka tabbatar mana da haka ba. Irin binciken da za mu yi shi zai tabbatar mana da cewar baka da hannu a cikin wannan al'amari.
I'm sorry, sir.
Kuma duk da haka ina shawartar ku, duk wanda ya san wanda ya ɗau kuɗin nan, in kuma shi ya ɗauka, to ya fito da su tun kafin mu da kama fito da mutum. Yallaɓai, ka koma gefe, kai baka ce komai ba.
Wallahi Khalil, kaina ya kulle, idanuwa na sun rufe, hankalina da tunanina sun gushe. Domin hakika idan kuɗin nan bai fito ba, zai iya haifar da wata mummunan matsala a cikin ofis ɗin nan. Asali ma zai iya jawo mu rasa aikinmu.
Sunana Rahama Ahmed, wacce aka fi sani da Ramsi.
Malama Ramsi, a wani anguwa kike da zama?
Ina zaune ne a unguwar Nasidi Quarters.
Kina da aure?
Ban taɓa aure ba.
Me halakar ki da marigayiya?
Kimanin shekaru 2 bayan da suka wuce. Na san ta ne sanadiyan wani boyfriend ɗina.
Ramsi, wannan sunanta Ana. She's a very good friend of mine. Ana, wannan sunanta Ramsi. She's my girlfriend. Well, on my way zan shigo sai muka haɗu da ita Ana. So it has been long ba mu haɗu ba. To sai na yi tunanin gara in kawo ta ku gaisa, ku saba kuma da juna a matsayin ku na mata kuma wanda kuka san harƙallan mu. Wata ran in kun haɗu na san za ku yi mutunci da abokantaka.
Tun daga wannan lokacin, ƙawancena da Anan ya samu tasiri.
A iya zamanki da ita, ko kin san wasu daga cikin irin mutanen da take harka da su?
Gaskiya a iya sani na ban taɓa ganin ta da wani ɗa namiji ba ko wata bayan wanda ya haɗa ni da ita. Amma akwai, ban sani ba, tunda ba kowane abu zan sani daga gare ta ba.
A cikin binciken da muka yi, ya nuna mana cewa tana da aure, tunda tare da mijinta aka kashe ta. Me za ki iya cewa?
Eh to, ni dai ban san hakan ba, saboda ta faɗa mani tana zama a gidan wata cousin ɗinta ne.
Kina ganin yanzu idan muka ce muna son ganin Jabir ɗin, za ki iya haɗa mu da shi? Kar ki damu fa.
Ba wani abu ba ne za a masa, ko kuma in ce ba abin da za a masa. Kawai zan tambaye shi ne kamar yadda nake tambayan ki yanzu.
Allah ya yi wa Jabar rasuwa sakamakon haɗarin mota yanzu kimanin wata 6 kenan.
Yanzu ke duk tunaninki ba wanda kika santa da shi?
Ban taɓa saninta da kowa ba, hatta wanda aka kashe tare da ita. Sai daga baya na san shi. Ana gobe za ta rasu, sai ta zo min da wasu kuɗi da yawa a cikin jaka. Ƙawata, kin nuna min kuɗi, amma baki ce da ni komai ba.
Wannan kuɗi da kika gani na same shi ta hanyar makirci namu irin na mata. Asalin wannan kuɗin an karɓe su ne daga wajen masu karya ka'ida.
Shakka babu, ƙwace goruba a hannun kuturu ba abu ne mai wuya gun mace ba, amma ban cikin faɗa uban tafiya ba. Ko tare da shi zaki tafi ne?
Ba da shi zan tafi ba, tunda ba da shi na zo ba. Ina so in bar shi ne a inda na same shi.
Don hakan ina kyautata zaton cewa wannan kuɗin suna da nasaba ga mutuwarta, gawa wadda ta bawa ko kuma wanda ya bata.
To, ba damuwa Malama Rahama. Duk lokacin da wani abu ya tashi zan sake neman ki. Ina fatan zaki bani haɗin kai.
Zan zo.
Thank you very much. Thank you. Na gode sosai.
Na gode.
Na gode. Don't worry ko?
Ya kamata mu tattara hankalinmu waje guda, mu sa ido sosai ko mu tsananta wajen binciken yaya aka yi kuɗin nan suka ɓata.
Yanzu ya kake so ne? Tunda ba ni na ɗauki wannan kuɗi ba, wanda ya ɗauki kuɗi shi yake da hakkin ya dawo da su ai.
Look, ya kamata ka sani cewa kamar yadda kake da ƙwarewa a aiki, haka nake da ƙwarewa a aiki.
Wannan haka yake.
Kuɗin nan babu wanda ya ɗauke su in ba kai ba.
Khalil, me kake nufi? Wane ne maganganu kake gaya min haka?
To Saddam, waye ya ɗauki kuɗin nan in ba kai ba? Kar fa ka manta kai ne shugaba a wannan ofis ɗin. Kuma duk wani bincike da duk wani abu da za a zo a tambaya, kai za a ce ka fito da wannan kuɗin ko kuma koma me ya ɓata ofis ɗin nan. Saboda haka doka ta tanada.
Look, ka gane? Za mu ci gaba da bincike. Amma ni a tunanina wanda ya ɗauki wannan kuɗin ba ma'aikaci ba ne. Kawai dai ina ji wani ƙwararren ɓarawo ne.
Ɓarawo. Saddam, babu wani ɓarawo da ya isa ya shigo mana cikin ofis ɗin nan mun ɓoye abu ya zo ya sace shi. Duk wanda ya ɗauki kuɗin nan kowane irin ɓarawo ne, to babu shakka wanda ya san sirrin gidan nan ne. Kai hasali ma ina tabbatar maka da cewa a cikin me yake, kuma ɓarawon kowane ne shi muna tare da shi a cikin ofis ɗin nan.
Gaskiya ne. Zancen ka haka yake.
Me yasa kika ce haka?
Abin da ya sa na ce haka, duk wanda ya ɗauki kuɗin nan to yana da masaniya akan mutuwan Ana, ko kuma na ce shi ne ya kashe ta.
Ya aka kika san haka?
Bincike-binciken da nake yi ne ya gano min haka. Ana ta mutu sanadiyan wannan kuɗin ne. Don haka ya zama dole a cikin ɗan mintuna ko a cikin wasu lokuta mu gano wanda ya ɗauki wannan kuɗin. An gane?
Na goyon bayan ki.
Na bar ku lafiya. Kai kake gadi a wajen nan ko?
Gaskiya ne.
Kuma na san ka ɗau tsawon shekaru kana gadi a nan ko?
Ƙwarai ƙwarai ke da.
To an nemi wasu muhimman kuɗi an rasa. Yau kimanin kwana 9 kenan. Garin ya aka yi haka ta faru? Kuma bayan da faruwan abun, akwai wani daga cikin ma'aikata da ya kira ka ya tambaye ka wani abu makamancin haka? Ko kuma kai ka san da faruwan haka?
Na san abin da yake faruwa. Ni kaina abin yana matuƙar ɗaure min kai. Sannan ni kuma babu wanda ya taɓa tambaya ta akan wannan batu.
Tun Tun daga lokacin da abin ya faru zuwa yanzu, baka taɓa ganin wani ya fita da wata jaka ba?
Ban taɓa gani ba.
Kuma baka taɓa ganin wani ya dawo lokacin da aka tashi daga wajen aiki ba, bayan an tashi daga wajen aiki?
Eh to, akwai wani lokaci.
To ai ka bani labarin shigowansa, amma kuma baka bani labarin fitan shi ba.
Gaskiya ban san tafiyarsa ba, kuma ban san lokacin da ya fita ba, balantana na san da abin da ya fita da shi.
To na gode. Khalil, kai ne abokin Sadam wanda aka fi saninsa da shi. Kai ne wanda ka fi kowa sanin sirrinsa. Kai kaɗai ne kake iya gane farin cikinsa ko kuma damuwansa. Batun samun shi kuma ko kuma rashinsa, wannan dama abu ne mai sauƙin sani a gare ka. Ina ganin wannan damuwar tasa kamar ba wani kaɗai yake yi wa ba. Akwai abin da yake matuƙar damun Sadam. Ko kai ma ka fahimci haka?
Raihan, abokina ya daɗe a cikin wannan matsanancin halin. Domin tun ranar da kuka rabu da shi ya gayyato wa kansa ɓacin rai da baƙin ciki mai tsanani. Ni dai ina roƙon arziki. Tunda yanzu na san kin huce kin sauko, da Allah a yi ƙoƙari a koma ɗakin miji.
Khalil kenan. Duk na ji abin da ka faɗa, amma wa'annan abubuwan da ka faɗa duk ba su ba ne damuwan Sadam. Wannan dai matsalar da na faɗa maka wallahi ita ce matsalarsa.
To, duk da dai na san yanayin yadda mutum yake kuma na san abokina, amma tunda kin gaya min haka zan yi ƙoƙarin sa ido sosai a dukkanin al'amuransa, wataƙila har in iya fahimtar abin da kike nufi.